Gare mu a rayuwa shine ci gaba da wannan abun yana sa Allah ya tsine wa al'umma, kuma ina jin tsoron mu zama Allah ya riga ya tsine mana. Ina jin mana tsoron Allah ya riga ya tsine mana, saboda yawan abun ya yi yawan da mutane la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mutumin da zai hana shi ma da shi za a yi. Mutumin da shi ake tsammani zai zama abun koyi, amma da bakinsa za a haɗa. Babu wani mataki na al'umma a yanzu, mataki na siyasa, da mataki na ɓangaren aikin gwamnati, da mataki na harkar addini, da mataki na harkar rayuwa, da babu corruption a cikinsa ko wakilan da suka zama a cikinsa amma su ma suna wakiltar wannan aiki na shaidana. Wannan ba zai sa Allah ya tsine mana ba? Kana tsammani halin da muke ciki a yanzu, in ba tsinannu ba, ta yaya za a yi muna ta roƙon Allah, Allah bai karɓa ba? Wata irin musiba ce ba mu gani ba yanzu, ana ta addu'a ba a karɓa ba. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa Allah ya tsine wa al'umma. Imamu Ahmad da Ibnu Majah sun ruwaito daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar al'umma suna rashawa sai Allah ya tsine musu. To in har muka kai Allah ya tsine mana, kana tsammani kuma wurin wa za mu koma? Saboda babu wani sector na cikin rayuwa. Jama'a, abun ya kai ga cewa ma fa in ma kana magana akan wani abun kamar kai ba ƙauye ne. In ma ka ce wai kai ba za ka karɓa ba, wallahi daban ake ganin ka. A kawo kuɗin haram za a raba, ko a cikin malamai ne aka kawo kuɗin haram aka ce za a rarraba, wani ya ce shi zai, wallahi sai wani ya ɗauke shi kamar ba ƙauye ba ƙauye. Ina yawan ambaton malamai saboda gaskiya ce a cikin kowane sector akwai. Kuma in har malamai aka yi musu, aka razanar da su akan wannan, to yaya almajiransu kuma? Kuma saboda idan ba mu yi wa kanmu nasiha ba, to waye zai mana? Yana daga cikin kuma illolin da yake da shi gare mu a rayuwa shine yana kawo ci gaba a ɓangaren talauci da yunwa. Matuƙar muka ci gaba da wannan, to ba za mu ci gaba ba ta fuskar ƙoshi da arziki, sai dai mu ci gaba ta fuskar yunwa da talauci da fatara. Don Allah, ƙaruwa take yi ko raguwa take yi? Arzikin ƙasa kuma ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi? Arzikin ƙasa yana ƙaruwa, amma talauci kuma yana ƙaruwa. Saboda duk inda wani abu na arzikin Allah ya ƙara buɗawa saboda talakawa su samu, to za a samu waɗansu kuma a lokacin ne su kuma za su buɗe komarsu su daɗa yashewa da sunan talakawan. Sannan yana daga cikin illolinsa shine intisharul jara'im, shine laifuffuka su ta ƙaruwa, saboda duk wanda ya tashi yana jin yunwa, yana buƙatar abin da zai ci, kuma ya ga akwai arzikin Allah ya buɗe amma shi bai iso gare shi ba, wallahi ba kowa ne zai iya haƙuri ba. Shi yasa ko don Allah ya jarrabe ka kai da ka ci haram, kar ka ci cikin daɗi, dole a samu waɗansu kuma da za su zama istahwaza alaihimu shaitan, sai su zo kai ma ba za ka ji daɗi ba. Dole za su karɓa a wurinka abin da ka ƙi ba su nan ta halal, za su karɓa ta haram. Wannan kuɗin da ka ƙi ka cire ta halal ya tafi, kuɗin da za ka kashe wajen security da kare kanka da gina gida da za ka gina wanda ba za su iya shiga gidanka ba, sai wancan kuɗin nasu ya tafi ta can. Sannan su tsare ka a hanya ko su tsare wani naka a hanya, su kama su je su yi kidnapping ɗinsa, dole kai za ka biya kuɗin. Sai zama kuɗin da za ka biya cikin sauƙi baka bayar ba, ka zo ka bayar ta hanyar haram, kuma wannan bai fitar da kai ba a wurin Allah. Shi yasa dole jara'im su ci gaba da yawa, a ci gaba da sace-sace, a ci gaba da fashi da makami, a ci gaba da ta'addanci, domin duk al'ummar da talauci ya musu katutu, wanda kuma sun san talaucin nan ba Allah ne ya jarrabe su da shi kai tsaye ba, Allah ya jarrabe su da shi ne ta hanyar kuku, to ba yanda za a yi kuma ku ku zauna lafiya, su ba za su zauna lafiya ba, kuma ba za ku zauna lafiya ba. Allah bai jarrabe mu da talauci ba kai tsaye. Allah ya buɗa mana ƙofofin arziki ta ko'ina wallahi. Saman mu arziki, ƙasan mu arziki, tsakiyar mu arziki, amma ba mu ga arzikin ba. Saboda haka ba yadda za a yi a zauna lafiya.
Sai kuma illolinsa a lahira, wannan kan haddith wala haraj. Ya ‘yan uwana, duk wanda ya rayu akan cin kuɗin haram da karɓar kuɗin haram da azurta kansa akan haram, matsalarsa ta farko ita ce ba zai gama da duniya lafiya ba, zai samu su'ul khatima. Ta yiwu a wurinku ku iya gani kamar ya yi kalmar shahada, ta yiwu a wurinku ku ga an yi masa sallah, an naɗe shi da babban farin kyalle, an je an binne shi a kabari. Amma wallahi tsakanin shi da Allah ba za ka taɓa ka ci kuɗin al'umma kuma ka rabu da duniya lafiya ba. Allah Maɗaukakin sarki baya zalunci, in aka yaka kuwa an zalunce su. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce da aka yi yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma yana zaune, ana ta kawo rahoton bayan yaƙi. Wane ya yi shahada, ana masha Allah. Wane ma ya samu shahada, ni kan ban samu ba, yana kuka. Wane ya samu shahada, manzo Allah yana shiru yana jin su. Can sai aka ce wane ma ya samu shahada. Wani mutum ne ana ce masa Kirkira. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni kuma na gan shi a cikin wuta. Aka ce ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na gan shi a wuta. Kun san me yasa ya shiga wuta? Ya ce inni ra'aituhu fin nari fi burdatin ghallaha aw aba'a. Ya ce wani gwado ne kadai ya sata na kayan ganimar yaƙi. Gwado. Ko kuma wani ɗan mayafi. Wannan mutum ba dinari ɗaya ɗauka ba. Wannan mutum ba raƙumi ya ɗauka ba. Wannan mutum ba ya ɗauki gwado ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inni ra'aituhu fin nar, ni na gan shi a wuta. Don Allah wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Idan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya zo ya yaƙi ƙarƙashin sa, Salman don corruption ɗin gwado ya sa har annabi ya gan shi a wuta. Yanzu tsakaninka da zamanin annabi shekara 1000 da kusan rabi, kai yanzu in ka saci gwado ina za a ganka? Idan bai ci albarkacin a gaban manzan Allah ya yi ba, Allah ya yafe masa ba. Idan bai ci albarkacin ya yi yaƙi ai Allah ya ga wannan yaƙin ya yafe masa ba. Kai dan Allah wani irin aikin alheri kan yi da har zai sa a ce ka sata kai Allah ya barka? Wallahi mai sata baya taɓa gamawa da duniya lafiya. Me za ka yi da kuɗi ne? Kuɗin da zai sa ka a ranar kiyama, ko inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, inda za a tambaye shi a kanka zai ce ya ganka a wuta. Me za ka yi da wannan kuɗin? Yanzu sai ka jira sai annabi ya yi hadisi ya faɗi sunanka, bayan ka ji ya faɗi wanda ya saci abin da bai kai abin da ka sata ba, kuma a zamaninsa a gabansa, a yaƙi a gabansa, bai masa rangwame ba, ya ce yana wuta. Kai kana tsammani sai ka tsaya kana jira sai ka ga annabi a mafarki ya ce kai ɗan wuta ne? Kai ɗan ina ne to? Abu na biyu da yake jawowa shine bayan ka mutu za a yi maka mummunan hisabi. Ba za ka samu hisabi da sauƙi ba. Za ka mutu cikin musu'ul khatima kuma ba za ka samu sauƙin hisabi ba.